إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan uku, shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke Kundila a cikin garin Kano. Sa'annan a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, a domin neman lada da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoni da kuma roƙon Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Muna dai cikin Suratul Taha. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 126 ne go? 26, a kan kisar Annabi Adam alaihi salam. Akwai tambaya ɗaya da ta shafi karatunmu na jiya kafin mu ɗora. Mai tambaya cewa yake, "Malam, jiya ka yi mana karatu akan yadda shaiɗan yake kawo mana farmaki. To don Allah malam, akwai addu'a da za mu riƙa yi domin wato neman tsari ko kariya?" To, alhamdulillahi, shaiɗan lallai kamar yadda yanzu ma za mu ci gaba da karanta fitinarsa ga 'ya'yan Adam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu addu'o'i da hirzi da kariya da yawa daga fitina ta shaiɗan. Kaga dai shaiɗan baka ganin shi, shi na ganin ka. Amma Ayatul Kursi ta zama shamaki, katanga daga shaiɗan. Duk sanda ka karanta ta, shaiɗan ba zai iya matso ka ba. Haka nan ita kanta Bakara gaba ɗayanta, karanta ta a gida takan zama kariya, shaiɗan bai samun sansani a gidan. Hakanan yayin da za ka shiga gida kai addu'a shiga gida, shaiɗan bai shiga gidan. In za ka ci abinci kai bismillah, ba zai saka hannu ku ci tare ba. Yayin da za ka kusanci iyalinka, in kai addu'ar kwanciya, nan ma ba zai kusance ka ba. Addu'o'i, askar na safe, na maraice, bayan salloli, duka wannan ka kiyaye su, kariya ne, katanga ne daga shaiɗan shi da 'yan barandansa ga baki ɗaya. Saboda haka ta'awuzi da ake, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda za ka yi za ka fara karatu da kuma wasu abubuwan, duka wannan kariya ce daga shaidan wanda Allah ya bamu, kuma mun kiyaye shi, insha Allah shaidan ba zai tasiri a kanmu ba. Sannan da zama wurin alkhairi, wurin mutane na gari, za ka zauna inda Mutane na ƙwarai suke, nan ma shaiɗan baya da iya da kai. Amma in za ka ɓalle ka shiga cikin mutane na banza, ko kai da kanka ka zama na banza ɗin, to ka zama tuwon tishe wurin shaiɗan. Allah ka tsare. Waɗancan ayoyi kamar da muka faɗi a jiya na cikin Suratu Ɗaha, wanda suke mana bayanin Adam alaihi salam, mun ce za mu karanto na cikin Bakara domin mu ƙara jin shi wannan maƙiyi namu ya yake, kuma ya aka yi har wajen sura shida a cikin Alƙur'ani duk aka yi ta maimaita bayaninsa. Wannan ya nuna kenan magana babba ce, an maimaita don mu mu ji, mu kiyaye, mu ɗau mataki daga ruɗinsa da waswasinsa. A cikin Surar Bakara, tun da darasi muke kuma Ƙur'ani ne gaban 'yan uwa, sai a buɗo aya ta 30 cikin Surar Bakara. Man karanto ta can a baya lokacin tafsirinta, yanzu ba tafsiri za mu yi ba, karantawa za mu mu tuna abin da ke ciki na abin da Allah ya faɗi dangane da halittar shi Annabi Adam alaihi salam da kuma girman kai da shi wato Iblis ya yi na ƙin ya masa sujuda. An buɗo ko? To zan karanto mana ne a gurguje. Allah Maɗaukaki ya ce: "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Ka tuna, ana gaya ma manzo kenan, wato ainihin qala rabbuka, lokacin da ubangijin kai ce lil mala'ikati, ya ce ma mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya khalifa a ban ƙasa. Khalifa shine wanda zai mai wani ya tafi wani ya zo. To Adam da 'ya'yansa haka za su zama khulafa a ban ƙasa. Eh, Allah ya ce, wato yake gama mala'iku, ƙala wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambata lokacin da ubangijin ka ya gaya ma mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni mai sanya khalifa ne a ban ƙasa. Ƙalu, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu ka sanya wanda zai barna a cikinta, ita ƙasa ɗin, sannan kuma ya zubar da jini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, gashi mu masu tasbihi ne gare ka kuma masu tsarkake ka ne. Kamar suna nuna su ya kamata a bari, kar a tura wanda zai barna, zai zubar da jini a ban ƙasa. Sai Allah ya ce, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, lallai ni na san abin da ku ba ku sani ba. Eh, Allah yana da wani iliminsa na da ya sani na meye hikimar kawo ɗan wato Adam a ban ƙasa da 'ya'yansa. Allah duk yana sane da wannan hikima ɗin. Saboda haka wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Adama da sunaye gaba ɗayansu. Bayan ya halicce shi, sannan ya cusa masa sanin sunaye na halittu da abubuwa da Allah ya halitta. Thumma aradahum alal mala'ikati, sannan sai Allah ya bijiro da waɗannan ababen ga mala'iku, yana zai masu interview, zai jarraba su. Faƙala, ya ce, an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labari da sunayen waɗannan abubuwan in kun kasance ku masu gaskiya ne kan cewa ku ne nagartattu, ku ne za ku zauna a ban ƙasa, ba za ku yi ɓarna ba. Shi Adam zai yi kenan. Kun ga kamar ana abin nan ɗinsu kenan, ko challenging ɗinsu akan abin da suka faɗi. To tun da sun gane mala'iku in ma sun kuskure dan da nan suke dawowa. Qalu, sai suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana, mu fa ba mu da wani ilimi da sani sai abin da ka sanar da mu. Kaga yanzu dandanan sun koma sun tuba, sun mai da sani ga Allah. Innaka antal alimul hakim, lalle kai kai ne masani kuma kai ne mai hikima. Cikin ayyukanka duka akwai hikima kuma akwai ilimi, cikin ilimi kake komai ya Ubangiji. Qala ya Adamu, ya ce to ya kai Adam, an bihum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan ababa da na bijiro ma da su. Falamma an ba hum bi asma'ihim, yayin da Adam ya ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa, qala, sai ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, shin ban ba ku labari ba cewa ni na san gaibi, abin da yake gaibi ɓoye na sammai da ƙasa, wa alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abin da kuke bayyanawa da ma abin da kuke ɓoyewa.
Kaga a nan wurin ana so a nuna mana da ilimi ake ɗaukaka. Yanzu an ba su wani ilimin da ba a ba su mala'iku ba. Da wannan ne yanzu Allah yake so ya nuna fifikon wato Adam a kansu. An ba shi wani ilimin da su ba a ba su ba. Har yau har gobe, duk wanda ke son ɗaukaka to lalle ya nemi ilimi. Da ilimi ne ake ɗaukaka, ɗaukaka ko da ta rayuwa wannan ce ta ababa na duniyan nan, da ilimi ake sanin su, ake kuma ɗaukaka a kansu. To a nan wurin shine sai Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Waccan magana da muka ji a can ko? Yanzu shikenan, tunda ya fifita ya bambanta a kansu da ilimi, to ga umarni sai Allah ya ce wa iz qulna, ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, isjudu li adama, ku yi ma Adama sujuda, fasajadu, suka yi sujuda gaba ɗayansu, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai Iblis shi ya ƙi, ya girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. Kaga tun daga nan mun fahimci matsayin shi Iblis, shine tawaye da girman kai. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke halaka ɗan adam. Duk sanda za ka yi zama girman kai, a ce ka yi ka ce a'a, ka bari a'a, ka yi ba za ka yi ba, sannan kuma ka riƙa jin kai kana da wani fifiko na takabburanci. Wannan shine asalin halaka abin da wato ainihin Iblis yake nan. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Muka ce ya kai Adam, ka zauna a wato kai da matarka a cikin aljanna. Kai ka zauna da matarka a cikin aljanna. Wa kula minha ragadan, ku ci da kai da ita da yalwa, haisu shi'tuma, duk yadda ku ga dama, ma'ana duk abin da ke cikinta ku ci ku sha yadda kuke so ba shamaki. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Amma waccan bishiya ita kam kar ku kusance ta. Wato kaga kullum a ɓangaren laifi cewa aka yi kar ka kusanci laifin kafin kar a ce kar ka yi, domin kusanta daga kusanta ne sannan yin zai zo. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To haka nan ma sai Allah ya ce wala taqrabu hadhihi shajarata, kar ku kusanci waccan bishiyar. Kaga a nan lafazin kusanta ya zo. A wani wurin za mu ji maganar cin mako wata kuna mina zalimi, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Kullum zalunci yan uwa shine saba umarnin Allah. Abinda Allah ya ce ka yi ka ƙi shine ka yi zalunci. Abinda ya ce ka yi ka ƙi, abinda ya hane ka ka ƙi hannu shine zalunci. Wata kuna mina zalimi, sai ku zama daga cikin azzalimai. Fa azallahuma shaytan anha, sai shaytan ya zamar da su daga ita wannan bishiya, abinda aka hana su na umarnin sai shaiɗan ya zamar da su. Fa ya zamar da su daga ita aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fi, ya ainihin fitar da su daga abin da suke ciki na ni'ima, su ci su sha ragadan haisu shi ituma ko ku ci ku sha yadda kuke so da yalwa da komai, babu wani shamaki, yadda kuke so, komai na ni'ima yana cikin aljanna. Amma sai shaidan fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga abin da suka kasance suna ciki. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Da ce to shikenan, yanzu ku sauka daga ita aljanna, sashin ku zuwa sashi za ku zama makiya juna. To yau ko ga nan muna gani adawa cikin yan adam, ƙiyayya da gaba da husuma, yadda Allah ya faɗi haka abin ke gudana. Wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi, wato za ku zan kuna da ɗan wurin zama. Mustaqar shine ɗan inda za a zauna ɗan rayuwa ta duniya, to kuna da wannan a duniyar a ban ƙasa. Wa mata'un ilahi, da ɗan jin daɗi na wani lokaci zuwa wato zuwa wani lokaci ƙayyadadde. Ku duba kowane da mustaqarrun wa mata'un ilahi, ɗan mazauni. Ku dube da ake rayuwa duniyar nan, ɗan fuloti za ka samu inda hali kila ka ɗan samu estate, inda hali ka duk dai gashi nan, koma me da mustaqar ne, ɗan kwanaki ne za ka zauna. Sannan mata'un ilahi, ɗan jin daɗi zuwa lokaci. Ina jin daɗi a duniya ‘yan uwa? Daɗin da kana tsoro kai ya gushe, daɗin lafiya kada rashin lafiya, daɗin ƙuruciya kada tsufa, daɗin dukiya kada talauci ya zo, daɗin mulki kai ya kuce, daɗin Komai na duniyan nan daɗin kana tsoro a cikinsa kai ya gushi, saɓanin na aljanna da muka karanta da ku. Saboda haka fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. To shikenan, yanzu shaidan ya zamar da shi, ya bar ya Allah ya ce fita, da aka ce ihbidu, ko sauka, ganin jam'i ne, ana nufin shi Iblis da kuma shi Adam da kuma Hawwa'u, sashi da sashi za su zama abokan gaba. Kaga nan jam'i kenan ya zo, kuma za su zauna ɗan lokaci. Rayuwar duniya babu ɗoriya, ‘yan uwa, mustaqar ne, mata'un ne ilahi ne. To daga nan Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adam ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa, fataba alaihi, ya tuba. Ma'ana Allah ya mashi ilhama na wasu kalmomi. A wata da aka ce ita ce rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan kalmar da ya haɗu da ita kenan, ya ta faɗi, ya Ubangiji, suka yi ta cewa zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka yi mana rahama ba, za mu kasance cikin masu hasara. Irin wannan ne Annabi Yunus ya ta faɗi ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kullum al-i'tirafu bizam, ka yadda kai laifi, kai zunubi, to wannan kayi rabin tuba kenan. Domin baka yadda ba kayi, zaka tuba? Zunubi shine abin da ka yadda kayi, kai itirafi da kanka, kamar nan gashi rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kawunan mu. Eh, ka duba, in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ka ji kanmu, kai mana rahama, lanakunanna minal khasirin, za mu zama cikin hasararru. Kaga sun yarda da laifin su, neman gafara suke, to sai Allah ya gafarta. Eh, haka ake so kai ma kai laifi kai da kai, amma ka riƙa musu ba kai ba. Shi yasa shedan ya fi son aikin bid'a da aikin sako. Mai sako ya san yana yi, kawai abin da za a yi da an mai wa'azi an sa a ce ya tuba. Amma mai bid'a shi ji yake daidai yake, to ya zai ya bari? Yau zai ce Allah na yi laifi, ainihin ina tubanka, shi fa gani yake daidai yake fa. Shi yasa shedan yake son aikin bid'a. Yan uwa, mai ƙoƙari dan Allah mu nisanci duk wani abu na bid'a saboda fitinar ta. Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim, lallai shi Allah mai yawan karɓar tuba ne ko mai yawan jin kai ne. Qul nahbidu minha jami'a, waƙa ce ku sauka gaba ɗayanku da Adam da shi Iblis da Hawa'u daga ita aljanna. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan shine abin da jiya muka ta maimaitawa. Ba za ka zo kana karanta kissa Adam kana cewa ya ja mana, ya fito daga cikin aljanna, mu ma ya ja mana, wannan duk babu shi, ka daina wannan magana. Ya tuba kuma Allah ya karɓi tuban shi, gashi mun ji a cikin Qur'ani. Kai yanzu abin da ke gaban ka, ka fahimci wannan karatun da muka karanta shine me faman, wato da Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni huda, shiriya za ta zo man daga, wato za ta zo maku daga gare ni, shine annabawa da manzanni da littattafai da za a aiko su da su. Saboda haka fa man tabi'a hudaya, wanda duk ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wa ire-iren waɗannan babu tsoro a gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba. To kaga shikenan abin da ake buƙata mu yanzu, mu riƙe Qur'ani, mu riƙe manzo, mu bi shiriya, to wannan aljanna da Adam shaidan ya fitar da shi za mu koma. Amma wanda duk ya bin shiriyar da Allah zai aiko manzanni da ita, ya dage kan wani abu na ɓata, to wannan kuma zai zama tare da shaidan. Kuna ganewa da kyau. Wannan su ne ayoyi, ina jin wato daga aya ta 30 zuwa 38 a cikin Suratul Baqara, duka suna magana akan Iblis da halitta Adam da irin kangarewar da ya yi. To sai ku buɗo cikin Suratu Araf, ita kuma aya ta 11 zuwa 24 cikin Araf. A buɗo Ƙur'ani, tunda duk Ƙur'ani ne a hannunku ko ana bin Ƙur'ani, ya fi a ce ji kake kamar wa'azi. Eh, ka je a matsayin darasi ilimi, ka riƙe ayoyin, aya ta kaza zuwa ta kaza an yi kisa, aya ta ɗazu 30 zuwa 38 mun yi kisa ta Annabi Adam cikin Bakara. Yanzu kuma aya ta 11 zuwa ta 24, ita ma in ka kiyaye su za ka ji irin wa'azin da ke ciki.
Allah maɗaukaki ce wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma khalaqna thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Shine farko. Allah ya ce wa laqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sannan muka ce ma muka yi wato muka ce ma Adam, muka ce ma mala'iku kai, qulna lil mala'ikati isjudu li adam, muka ce mala'iku ku yi sujuda ga Adam. Kaga can mun halicce kuwa ake nufi? Annabi Adam. Amma sai aka zo da siga ta jam'i, walaqad khalaqnakum, ai ma'ana khalaqana abukum adama. Kun gane? Summa sawwarnakum, ai sawwarna abukum adama, mun sawwara babanku Adam, tunda da ba shi shine farkon halitta ai ko sai da aka halicce shi, shi kuma ƙarƙashin tsatson shi aka halicce ku. To shine sai aka kawo jam'i dan dukkan mu mu san cewa me asalin mu turbaya. Kun gane? Sai Allah ya ce summa qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai muka ce mu mala'iku ku yi sujuda ga Adama, fasajadu, nan ma duk suka yi sujuda, illa iblis lam yakun minas sajidin, sai iblis shi bai kasance cikin masu sujuda ba. Qala, sai Allah ya ce ma mana aka Allah tasjuda idza amartuka, me ya hana ka kai sujuda akan abin da aka umarce ka kai sujuda ga Adam, me yasa ba kai ba? Qala, sai ya ce ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min dinin. Ana khairun, kaji nan ma girman ka ya zo, eh, takabburanci ya zo. Ana khairun minhu, ai ni na fi shi alheri. Dan me? Khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min dinin, shi ko ka halicce shi ne da laka ko tabo. Ka ji fa yan uwa, kullum mu riƙa ɗaukar darasi. Duk inda ake neman ka miƙa wuya kai tawazu, to ka yi. Kar ka ɗaga kai ka ce a'a ba isa ba, kai ne kaza, kai ne. Wallahi sai Allah ya dan ƙofar da kai. Wannan ɗabi, wannan halayya ce, sunna ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Kaga nan abin da ya nuna, wai dalili yake so ya kafa ma Ubangiji da yasa ba zai ma Adam sujuda ba. Ya ce ana khairun minhu, ni na bi shi alheri. Me ne alherin a fahimtar shi? Shine khalaqtani min nari. To wanda aka halitta da wuta shi yafi wanda aka halitta da laka. Me wuta take banda ta ƙone? Aikin wuta ƙonawa kawai, amma ƙasa fa a yi shuka, tsiro ya fito, ko duk abin da ake ci na abincin duniya nan daga ƙasa yake fitowa a ci. Wannan kaɗai ya isa ka san amfanin ƙasa, ko albarkar ƙasa. A yi tafiya a kanta, tana ƙona wanda ke tafiya a kanta, a yi shuka, a yi gidaje, a yi komai yana kan ƙasan nan. Ruwa da aka ajiye wani na cikin ƙasa, wani na duk ni'imomin ƙasa za ka yi lissafa su. Amma da yake shi shaiɗan wawa ne, sai ya ce wai shi an halicce shi daga wuta, shi kuma Adam daga ƙasa, sai ke ganin kamar wuta ta fi shi. Ta kuwa wuta banda ƙonawa ba abin da take yi. Eh, kuma neman tsari muke da ita. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Bayan da aka ce ka nemi tsari da ƙasa, dan alherin da ke cikinta wanda kake samu. Amma shaidan saboda wauta irin tashi, wannan ana yi ne don mu gane, yan uwa, ka daina ƙoƙari ka bi hanya irin ta shaidan. Ƙala, sai Allah ya ce fahabid minha wa ma yakunu laka an tatakabbara fiha. To yanzu tun da kai wancan ka kawo hujja da ba hujja ba, yanzu sauka daga cikinta. Eh, fahabid minha, sauka daga ita aljanna din. Wa ma yakunu laka an tatakabbara fiha, bai kamata, bai dace kai girman kai a cikin aljanna ba, domin aljanna ta masu da'a ga Allah ne. Fakhruj innaka minas saghirin, ita kai lallai kana daga cikin kaskantattu. Innaka minas saghirin, kana daga cikin kaskantattu. Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Sai shaidan ya ce Iblis, anzirni ila yawmi yub'athun, ka jinkirta man zuwa ranar da za a tashe su. Eh, tun daga wannan lokaci har yau, har ranar tashin kiyama, abin da ya nema kenan, ka jinkirta man ya Ubangiji har zuwa ranar da za a tashe su, su 'ya'yan Adam kenan, Adam da 'ya'yansa gaba ɗaya. Ƙala, sai Allah ya ce innaka minal munzari, lallai kai kana cikin wanda za a jinkirta ma. Ku duba wani iko na Ubangiji. Yasa kaga tunda ka ji wannan za a jinkirta mai, to sai kai ta kanka. Yana nan Iblis kuma zai biyo ta ko ina ya gaya zai ya halaka ka.
Shi yasa duk karanta ayoyin kenan, hikimar su kenan. Kala, sai ya sake wata magana ya ce, fa bima aghawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Da abin da ka wato ainihin ka halaka ni ko kuma ka sa ne gawaya shine ka batar da ni. Kaji abin da zai gaya ma Ubangiji, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zauna masu a hanyoyin ka miƙaƙƙu, hanyar ka miƙaƙƙiya, to za ni in zazzauna in zama na kafa tarko na. Eh, tunda ni shikenan na ɓace, na zama halakakke, to 'ya'yan adam su ko zan zauna masu a hanyar ka, zan zama in tsatsare wannan hanya taka. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, sannan in zo masu ta gaba gare su da baya gare su, an aymanihim wa an shama'ilihim, da damansu da hagunsu. Ka dubi wannan fitina mala. Zan zo masu ta gaba gare su, ta baya gare su, ta dama, ta hagu, kaga ta ko ina kenan. Allah ka tsare mu da fitinar shaidan. Wala tajidu aktharuhum shakirin, ba za ka sami mafi yawa yawan su masu godiya ba. Mun jefa wannan magana ba, mafi yawa yawan ƴaƴan adam ba su zama masu godiya ba. Mecece godiya ne? Godiya kawai ka ce Allah na gode, ya raya ka kana shaka iska, ka ci ka sha ka shikenan. Ai godiya shine bin Allah da bauta masa. To yau yawa yawan mutane suna bauta ma Allah? Kafirai ne, kafirai zindiƙai, kafirai kiristoci, kafirai Yahudawa, kafirai munafukai. Shine ya ce yawa yawan su ba za ka same su masu godiya ba. Ya ƴan uwa, mai addu'a Allah ya sa mu cikin masu godiya, su ne masu bauta ma Allah, masu bin dokokin shi. Qala khruj minha mad'uman madhura, sai ya ce, Allah ya ce masa, ukhruj minha, ka dai fita daga gare ta ita aljanna, mad'uman, kana abin zargi, abin aibatawa, madhuran, har wa yau kana cikin wato korarre kenan. Ai yanzu ka zama rajim, korarre. Yanzu shaidan an kore shi daga aljanna. Duk wannan hujjoji da yake nema kaza kaza an jinkirta mashi, sannan kuma ya abin da ya ce zai ma 'yan adam ta ko ina. Shi yasa Allah ke cewa inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Shaytan maƙiyin ku ne, ku riƙe shi maki. Wanda ya ce zai zo hanya Allah da ita zaka bi ka te aljanna dodar, to zai zo wannan hanyar ya tsare. Kuma yanzu ku dubi abubuwan da suke ta faruwa na fitintunu, fitintunu na baɗala, na fasadi iri iri yau da ake bullo ma matasa. Yau a bullo da wancan hanya, a bullo da wancan. Da magana koyi jima'i ake yi a littafi, to yanzu a bidiyo ake koya shi ƙarara, za a yi ta haskawa ga shi nan. Ƙasashe na kafirai za a je a yi fati tsirara, matan tsirara, mazan tsirara, ana rungumar juna a cikin teku. Duk waɗannan abubuwa duka shaiɗan ne, duk ruɗu ne na shaiɗan wanda yake ta gangarowa cikin masu wato musulunci. Allah madaukake cewa ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata. Shi kaga shaiɗan ba an kore shi ba, to shi kuma Adam da mala'iku suka yi mai sujuda shi ya ƙi, aka fatattakai aka kore. Sai Allah ya ce wa ya Adam, ya kai Adamu, uskun anta, ka zauna cikin ta, wa zawjukal janna, da kai da matarka ku zauna cikin aljanna, fa kula min haisu shi'tuma, ku ci da yadda ku ga dama a cikinta, haisu shi'tuma, yadda kuke so ba shamaki, amma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kada ku kusanci waccan bishiyar sai ku kasance daga cikin azzalimai. Kaga ta yi daidai da waccan ayar ko? Eh, fa waswasa lahum ash-shaytan. To shaytan shikenan ya zo ya sa masu waswasi. Eh, liyabdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, ya sanya masu waswasi, ya sa masu ruɗu saboda me? Liyabdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, dan ya bayyana masu abin da aka tsaraice masu na al'aurar su, ya bayyana ta ta zama fili ƙarara. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Yace masu Ubangijinku bai hana ku cin waccan bishiya ba fa, sai dan kada ku zama wato mala'iku biyu, kuma kada ku zama masu dawwama a cikin ita wannan aljanna din. Kawai abin da yasa aka wato Ubangiji ya haɗa da san dawwama, komai ya dawwama, ya ɗore, ya dawwama, ya tabbata kai. To ta wannan ɓangaren waswasin ya zo masu. Kaga an ce su ci su sha komai sai bishiya ƙwaya ɗaya, kar su yadda su je inda take, kar su kusance ta. Sai shaidan ya zo ya ƙawata musu, ya ce a'a, ai ba a hana ku ku ci ba sai dan kada ku zama mala'iku biyu, sai kuma dan kada ku dawwama a ciki. Kaga ruɗu ya zo ko? Wa qasamahuma, ya rantse masu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, lallai wallahi ni nasiha nake maku. Wanda ya ce ma ne ma nasiha, ka ki sauraron shi. Nasiha fa dan uwa, ai nasiha ita ce a nuna maka hanya ta daidai ko ga hanya mai kulliya ga komai. To shi yanzu nasiha yake masu, abin nan da yake nuna masu fa alheri ne, zai na so ne su dawoma cikin mulki. Wannan fitina ta shaidan ki na yan uwa, har yau har gobe mai ta neman tsari da fitinar shaidan. Duk wannan abubuwan da suke yi, masu yin su, shaidan ke zayyana masu. Za ka yi kuɗi, za ka zama miloniya, za ka sami mulki, duk tsafe-tsafen da za ka yi ba komai. A kuɗin, duk damfarar da za ka yi, duk cutar da za ka yi ba komai. Haka zai ta zayyana musu. In kai kuɗin ai shi kenan, in ka sami mulki shi kenan. Duk shaidan ne ke zayyana wa. Allah ka tsare mu. Wadallahu ma bi gururin, Allah ya ce ya nuna masu ruɗu, abu na ruɗu kenan shine gurur. Falamma zaqa shajarata, yayin da suka ɗanɗana wannan bishiya, zaƙa, suka ɗanɗana ta, kaga sun ci kenan. Badallahuma sau'atuhuma wa dafiqa yaksafana alaihima min waraqil janna. Daga nan sai ainihin al'aurarsu ta bayyana. Wa dafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna, suka fara ɗiban ganyen bishiya na ita aljanna suna rufe al'aurarsu. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kiraye su, ci alam an hakuma an tilkuma shajara, ashe shin ban hana ku ba ne daga wannan bishiya, kar ma ku kusance ta balle ku ci? Wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ban gaya muku ba shaydan maƙiyi ne gare ku ku biyun nan? Ban gaya muku wannan ba? Allah ya tsare mu da azal yan uwa. Qala rabbana zalamna anfusana, nan ma suka ce ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in baka gafarta mana ba kai mana rahama, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin hasararru. Kun ga ayar da take Qur'ani ƙarara mun ji ko? Amma sai wanda kullun su ƙoƙari suke su halaka mutane, sai su ce wai lokacin da Adam ya ci bishiya, lokacin da ba a karɓi tuban shi ba, sai da ya ɗaga kan shi zuwa al'arshi ya ga sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kira sunan, ya tawassuli da shi, sannan Allah ya gafarta mashi. A nan wurin mun ji wannan? Babu. Ga abin da yake ƙarara nassi ne, amma saboda cin suna so su buɗe ƙofar tawassuli da manzo, tawassulin da bai dace ba. Eh, saboda suna so su ce komai za ka iya tawassuli da manzo, tawassuli wanda yake komai za ka ce ya Rasulallah man kaza, saboda shi ma Adam ba a gafarta mai ba sai da ya tawassuli da sunan manzo. Wai sai da sun tun sannan ma an halicci shi manzo din kafin ma annabi Adam. Duk maganganu malam ka ji ana yin su na tatsuniya, kuma ga Qur'ani kana bi kana karantawa kai. To yanzu dai gashi mun ji ya ci bishiya, Allah ya ce me yasa ka ci? Ba na gaya muku ba ku nisanci shaidan makiyin ku ne? Daga nan suka ce qala rabbana zalamna anfusana. Ko gashi mun ji wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To kaga wani ya zo ya kawo maka waccan kissa da babu aya ba hadisi, sai kai hattara dan uwa. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Nan ma sai Allah ya ce to ku sauka sashin ku zuwa ga sashi, za ku zama makiya juna. Shine ake ta gani gashi nan adawa, kiyayya tsakanin kafirai da musulmi, ko kuma su musulmin kansu akan san duniya da ƙawarta ai ta rigingimu. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ku a wannan ƙasar za ku sami ɗan matabbata, mazauni kenan, da wani ɗan jin daɗi ila hinin, zuwa wani ɗan lokaci. Kaga ba tabbaci kenan. Yasa ƴan uwa mu daina miƙe kafa da shantakewa a wannan duniyar. Wuri ne ya kamar yadda su Imamu Nawawi suka ce kamar kogi ne, teku ce da gada da zaka bi ka tsallaka ka tafi inda zaka. To haka duniyar nan take. Eh, za ka zauna cikin kogin?
Tsallakewa za ka yi ka tafi. To haka duniya take, tsallakewa za mu daga cikin ta mu tafi lahira. Allah ka sa mu cika da imani. Qala fiha tahayawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Wannan ciko ne cewa qala ya ce fiha, tunda ba an ce su sauko ƙasa ba, to a cikin ta za ku rayu, kuma a cikin ta za ku mutu, kuma daga gare ta za a tashe ku a fitar da ku a yi hisabi kenan. Kaga komai ya ƙare, a nan za a rayu, a nan kuma za a shiga a mutu a sa kabari, sannan a tashi da kabarin, duk a wannan duniyar. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ayoyi da suke cikin suratu Araf kenan ko? Daga Araf sai suratul Hijri. Suratul Hijri kafin Ɗaha da muka yi kenan ko? Ko ba Hijri ba ce? Hijri ita za mu je cikin waccan mun ji yanzu ayoyin da muka karanta, aya ta ainihin nawa? 11 zuwa 24 cikin Araf. To sai cikin suratul Hijri aya ta 28 zuwa ta 40. Aya nawa kenan? Aya guda biyu ko? Eh, aya guda biyu. Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Wa iz qala rabbuka, ka tuna ya Rasulallah lokacin da ainihin ubangijin ka ya ce ma mala'iku inni khaliqun basharan, lallai ni zan halicci mutum dan, wato zan halicci Adam, shine bashar, min salsalin min hama'in masnun, daga wani taɓo mai amo, min hama'in masnun, da kuma wani yunƙu wato mai wari, shine hama'in masnun. Eh, taɓo, ka san inda za ka je inda ake ƙera tukunya, za su kasko su ko waɗannan, ka je ka gasar da suke kwaɓa ƙasar, za ka ganta taɓa-taɓa ce, amma in ta bushe za ka ji tana ƙara ko, amma sai da take can ake haɗa ta za ka ji har wani wari-wari take. To irin wannan da shi aka ɗiba aka halicci Adam alaihi salam, shine min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Kaga na an koma can asalin halitta Adam kenan. Allah ya ce idan na daidaita shi, sannan na yi busa a cikinsa daga raina, wato ruhinsa kenan, wato kamar yadda kowa ake busa masa ruhi shi ma haka. Eh, aka daidaita halittarsa sannan aka busa masa rai. Faqa'u lahu sajidin, ko faɗi gaba ɗaya ku mala'iku ku masa sujuda. Faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gaba ɗaya nan take ku masa sujuda. Fa sajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'iku dukkan su suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa aba, sai Iblis shi ya ƙi. Ko ji kalma aba ko ba ta da kyau yan uwa, inda duk za a ce to kayi, bari ka bari. Wannan wato magana ce ta Iblis ko siffarsa ce. Illa Iblis aba, ya ƙi an ya kuna ma sajidin, ya ƙi ya kasance cikin masu sujuda ɗin nan. Ƙala ya ce ya Iblis, ya Iblisu, sai Allah ya ce ya kai Iblisu, malaka Allah ta kuna ma sajidin, me ya hana ka ba za ka zama cikin masu sujuda ba, ba za ka zama tare da masu sujuda ba? Dama shan halicce shi da wuta, mala'iku daga haske, annabi Adam daga ƙasa. Shi ba jinsin mala'iku ba ne, amma yana cikin su sada ake ba da wannan kwaman ɗin. Ka haɗu da su kai sujuda, ya ce ba zai ba. Me ya hana ka ba za ka yi ba? Ƙala sai ce lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ka ji girman kan tsiya ɗin. Ya ce ni ban zama zan yi sujada ga wani mutum da ka halicce shi daga taɓo mai amo, sannan kuma daga wani yunƙu wanda yake mai wari, ba zan mai sujuda ba. Kaga nan yana ganin shi da aka halitta daga wuta ya fi kenan ko? Har yau wancan tunanin yana nan. To har yau haka yake yan uwa, duk wanda yake tunanin irin na shaiɗan tunani ne na banza. Ka koma ka fahimci asalinka daga ƙasa kake, ka koma ka bauta ma mahaliccinka, mahaliccin ƙasan, mahaliccin komai, kuma ka gane ƙasa akwai albarka cikinta, wuta kuma ba komai a cikinta banda azaba. Allah ka tsare. Qala fakhruju minha fa innaka rajim. Wanji nan rajim aka ce ko? Sai Allah ya ce ka fita daga cikinta ita aljanna, fa innaka rajimun, domin kai jefaffe ne, la'antacce ne. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, lallai la'anta za ta tabbata a kanka har zuwa ranar kiyama, ila yawmiddin. Kun ga la'antar shaidan tana nan kullum, sunan shi la'ananne, rajim. Yasa muke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Eh, muna neman tsari da Allah ko daga shaidan rajim, abin jefewa, la'antacce kenan. Allah ka tsare.
Wannan ƙala rabbi nan ma sai ya ƙara faɗin abin da ya faɗi a waccan sura, fa anzirni ila yawmi yub'athun, ka jinkirta man zuwa ranar da za a tashe su. Qala fa innaka minal munzirin, lallai kai kana cikin wanda za a jinkirta ma ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wani lokaci sananne. Al waqtul ma'lum ita ce tashin kiyama, yan uwa. Qala rabbi bima aghawaitani, ce to ya Ubangiji, da abin da ka wato ainihin batar da ni, la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, zan ƙawata masu wato ainihin wato wannan duniyar, wannan ƙasar, zan ƙawata masu ita. Mun ji wannan nan ma wata fitina ko? Eh, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙawata musu wannan duniyar, wannan ƙasar. Eh, kaga abu na farko tazyini. Mun shaidan ya ƙawata ma wanda yake ƙawata masa haka ne. Ya ga gida ya ce dole sai ya irin shi, kuma bai da hali, sai ya damfara. Mota sai ya irin ta, waye waye, kadarori, duk waɗannan abubuwan shaidan ke zayyanawa dole da ƙarfin tsiya ba ta halal ba, shikenan sai halaka ta zo. Eh, daga nan wani ma sai ya ɗauka kamar yadda wasu ke gani kafiran duniya kafirci ne ma ke ba su duniya. Eh, Allah ka tsare mu. Sai ya ce wala ughwiyannahum ajma'in, eh, zan sa masu gawaya, halaka da bata gaba ɗayan su ‘yan adam. Kaga nan haka ya faɗi ko? Kaga sai mu shiga cikin istisna, Allah ka samu. Sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka wanda suke masu wato masu yi dan kai, almukhlasin wanda suke komai dan Allah kenan, sai bayinka tsarkakakku wanda su kan wannan sun fi ƙarfi na. Allah ka samu cikin su. Kaga Iblis abin da ya yi niyya shine zai halaka duk 'yan adam gaba ɗaya, amma sai dai bayi na Allah tsarkakakku masu yi don Allah, masu bin Allah, su ne kaɗai wannan sun fi ƙarfin Iblis. Allah ka saka mu cikin su. Qala haza siratun alayya mustaqimun. Allah ya ce wannan hanya ce miƙaƙƙiya zuwa gare ni, miƙaƙƙiya wacce take ta bayan nawa. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lallai bayina baka da iko a kansu, bayina na ƙwarai masu yi dan Allah kenan. Illa man ittaba'aka minal ghawin, sai dai wanda suka bi ka daga cikin halakakku, sukan waɗannan wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, sukan wutar jahannama ita ce alkawari da aka yi masu, za su cika ta gaba ɗaya, za a cika su da ita, ita aka yi masu alkawari wutar jahannama. Eh, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum, tana da ƙofofi bakwai ita wutar jahannama, kowace ƙofa kuma tana da wani yanki nata na kaso wanda aka sa mata gaba. Sai innal muttaqina ko da za mu ji. To tunda waccan kisa muke iya nan ɗin, ita ma za mu tsaya aya ta 40. Duk maganar Iblis ne tsakanin shi da wato ainihin Adam, abin da ya gudana. To sai Suratul Kahfi ko? A cikin Suratul Kahfi aya ɗaya ce, aya ta 50, ita kuma muka duba ta. Allah cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Ai wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna ka ambata ya Rasulullah lokacin da muka ce ma mala'iku usjudu li Adama, ku yi sujuda ma Adam, fasajadu, suka yi sujuda gaba ɗaya, illa Iblis, sai Iblis, kana minal jinni, shi yana daga cikin jinsin aljanu ne, fa fasaqa an amri rabbih, sai ya fasikanci. Alfisku shine wato ainihin alkhuruj kenan. Fa fasaka an amri rabbi, ya fita daga umarnin Ubangiji, ya ce ba zai ba. Saboda haka afatattakhizunahu wa dhurriyyatuhu awliya min duni, kaji wata magana ta Ubangiji. Yanzu wanda ya ma Allah tawaye, Allah ya ce ya ƙi, shi Iblis kenan, ya yi ma Adam sujuda, babanmu ya ƙi. To shine Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, yanzu kwa riƙe shi da shi da zuriyarsa, kwa riƙe su auliya, ababan ƙauna, majibinta, min duni, ba ni ba. Wahum lakum adu, su fa da shi Iblis da mabiyansa, ‘yan barandansa, zuriyarsa, makiya ne a gare ku. Bisa lizzalimina badala, la ilaha illallah. Allah ya ce bi'sa lizzalimina badala, tir da wannan canji da wannan musanya. Allah ya ce ga hanyar shi mai kakkiya da ya kamata ku bi ɗoɗar har gidan aljanna. Shi kuma shaidan ya ce zai halaka ku.
Tun farko ya ƙi ma babanku sujuda, ya yi ma Allah tawaye, aka ce ƙiye ya ƙi. Sannan Allah ya ce da shi da zuriyarsa gaba ɗaya maƙiyanku ne. To yanzu kwa riƙi wannan maƙiyin ku, maƙiyin babanku, kwa riƙe shi kuma majibinci wali, kwa riƙe su auliya. Shine Allah ya ce wannan Allah wadare da wannan canji. Allah za ka riƙa da ya halicce ka, ya maka komai, ya aiko maka da manzo, ya nuna maka hanya, aka sauko maka da Ƙur'ani, amma sai ka kangare masa, sai ka je kuma ka bi hanyar wanda yake maƙiyin babanka, kai ma maƙiyinka, ya rantse ya ce zai tsaya ta gaba gare ka, baya, ta ko'ina sai ya halaka ka. Sai shi za ka je kuma ya zama shine majibincinka. Shaiɗan yanzu duk wannan da suke kafircin, shaiɗan ne majibincinsu. Eh, kuma shi suke bi, shi suke bauta ma, shi ne ke zayyana musu abin da suke. A wannan ayar haka Allah ya ce bi'sa lizzalimina badala, tir Allah wadarai da canji na bayi da suke canza, wato ainihin ga abin alheri aljanna inda za su tafi, sai su tattara su ƙyale. Sai suratu Ɗaha da muka yi, aya ta 115 zuwa ta 126. Tunda mun karanta ta, sai mu tafi ta ƙarshe ko suratu Sad. Cikin suratu Sad, aya ta 71 zuwa ta 85, nan aka gama mana kissar wato annabi Adam, aka ta jaddada mana abin da ya man babanmu wato ainihin Adam da ƙiyayya ta ƙarare da ya nuna zai mana, zai tsaya ta ko ina sai ya halaka mu. Wannan ina maimaita mana yan uwa dan mu tsaya mu gane, dan wani lokaci muke nema mu shiga da yau mutane ma ake a karkatar da su, ai ta nuna masu wai meye ne laifi, meye zunubi, meye mutum sai ta nema ya halatta ma abin da Allah ya haramta. To mu duba aya ta 71, ai an ganta ko? Ba ganta ba? Iz qala rabbuka, aya ta 71 cikin suratu Sad. Allah ya ce iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tinin. Eh, iz qala, ka tuna lokacin da Allah ya ce, wato iz qala rabbuka, ubangijin ka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqun basharan min tinin, lallai ni mai halitta, zan halicci mutum daga ɗin, shine wancan taɓo ko laka da muka faɗi a baya. Fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na daidaita shi na busa masa rai, wato faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gaba ɗaya ku yi masa sujuda ku mala'iku, har da shi Iblis kenan. Fa sajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, nan ma Allah ya ce duk mala'iku suka faɗi suka sujuda gaba ɗayan su, illa Iblis astakbara wa kana min al kafirin. Sai Iblis shi kan yi girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. Al-kufur ba shine butulci ba kenan ko? Qala, sai Allah ya ce ya Iblisu, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Sai ainihin wato sai ainihin Allah ya ce ma Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Kaji nan karara, me ya hana ka kai sujada ga wanda na halitta shi da hannaye na? Kaji fa ko? Eh, lima khalaqtu bi yadayya, Allah ya siffanta kanshi da siffa ta hannu. To haka za ka fassara, ba za ka yi mata tawili ba wannan ayar. Allah shi ya ce yana da hannaye, sai ka ce yana da hannaye, har ma ya halicci annabi Adam da su. Amma ya suke? Wannan ne ba za, wannan tambayar ce ba za ka ba. Ya suke, kaifiya kake nema ka tambaya. To wannan kuskure ne, baka san yadda suke ba. Allah yana da hannaye da suka dace da zatinsa, amma ba za ka ce suke ba, amma dole ka yi imani da su. Eh, ko Yahuda da suka ce hannayen Allah a riƙe suke, ai ba a kore ba, suka ce yadullahi maghlula. Allah ya ce gullat aidihim wa la yunu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha. Kaga Allah ya tabbata yana da hannaye, ma yana ciyarwa da hannayen. Shi yasa sifofin Allah ya siffanta kanshi da su, ka tabbatar mai dan uwa, kar ka yadda ka ce za ka yi tawili. Ba nan dai cewa me yasa Allah ya ce me yasa ba za ka yi wanda na halicce shi da hannuna ba? Astakbarta am kunta min al ali, shin ka yi girman kai ne ko ka kasance daga cikin maɗaukakan da kai ka ɗaga kai kafi kowa? Alina ai ulu kenan, kana jin kana sama da shi ne, ka fi shi. Don wanda aka halitta daga ƙasa ai ya fi, don alherin komai na cikin ƙasa. Kai kuma wuta, mai alheri a cikin wuta banda ta ƙona? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin Wa khalaqtahu min tin. Nan ma sai maimaita ce ana khairun min. Ai ne na fi shi alheri, dan ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga taɓo. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. To fita daga ita aljanna, domin kai la'antacce ne, jefaffe ne, nisantacce ne daga rahamar Ubangiji. Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Kaga nan ma maimaita, la'anta za ta tabbata a gare ka har tashin kiyama. Eh, shaidan la'ananne ne, tsinanne ne, jefaffe ne, nisance ne daga rahamar Allah. To me yasa kai kuma hanyar shi za ka yi ta bi? Da hanyoyin fitinan nan da ake fama, hanyoyin shi ne, yan uwa. Eh, saboda haka Allah ya tsine mai. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Ya ce ya Ubangiji, ka jinkirta man zuwa ranar da zaka tashe su. Yasa yana nan da ran shi Iblis. Eh, yana nan ba zai mutu ba sai ranar tashin kiyama, shi ma za a gama da shi, tunda mutuwa ma za a yanka ta, shi ma haka zai tafi wuta. Allah ka tsare mu. Qala fa innaka minal munzirin. Allah ce lalle kai kana cikin wanda za a jinkirta ma ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa lokaci sananne. Qala fa bi izzatika, kaji ma nan da ya rantsi, ina rantsuwa da buwayarka ya Ubangiji, la ughwiyannahum ajma'in, sai na batar da su gaba ɗaya, sai na halaka su ɗayan adam ɗin, illa ibadaka minhum mukhlasin, sai dai wato ainihin bayinka wanda suke tsarkakakku, masu imani, masu tauhidi, masu kalmar shahada, wannan kam sun fi ƙarfi na. Qala fal haqq wal haqqa aqul. Eh, fal haqqa wal haqq, wato fal haqq wal haqqa aqul. Allah ya ce wannan gaskiya ce kuma gaskiyar nake faɗa. Allah gaskiya ne, kuma duk abin da yake faɗi cikin Ƙur'ani gaskiya ne. Wannan kisoshi duk da aka gaya mana babu magana da ba haka take ba. La amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Allah ka tsare mu. Allah shi ma ya rantse ce wallahi tabbas sai na cika jahannama da kai Iblis, wa mimman tabi'aka, da wanda suka bi ka, minhum, da su 'ya'yan adam ɗin, da kai da su wanda suka bi ka, sai na cika jahannama da ku gaba ɗaya ajma'i. Waje fa yan uwa, Allah muna neman tsari da fitinar shaidan. Allah ka samu naka ne, Allah ka ba mu na manzanka, Allah ka ba mu iko riko da Qur'ani. Ina ganin za mu tsaya, ita ce aya ta ainihin 50 da ɗari abin ko 85. Duka wannan bayani ne akan Iblis. Shi yasa ɗan uwa, in ka ji waɗannan ayoyi, kamata ya ka shiga taitayinka kullum, kai ta ƙoƙari neman tsari daga fitinar shaiɗan. Duk inda shaiɗan zai ya kai ka ya baro, to kai kuma kai ƙoƙari ɗan uwa kai kauce ma wannan hanya, tun daga ran tsaron da muka ji yayi, wallahi sai na halaka su, sai na tsaya masu ta ina, ta ina, ta ina. Yau shi ake ta fama, za ka ga ana wani ya tashi ka rasa wayaye mahaifan ɗari ne, gidansu gidan ilimi, gidansu gidan malinta, amma sai ka ga shi ya zama kangararre. Ko dubi ɗan annabi Nuhu, ko dubi mata Annabi Ludu, haka kaga ana ta fama saboda kangarar ya ibina shaidan nana. Ko an zama rabon shaidan ne, ba haka aka gaya ma Annabi Nuhu ba, ɗan shi da ya addu'a ya ce ai shi rabon shaidan ne. Eh, laisa min ahlika, ba cikin ahalinka. Yasa za ka gani wani ka ga wayya aka ya ɓata, ga wa'azin ana yi, ga yanzu kafiran duniyan nan kafofin yaɗa labarai na wa'azi ba su da babu ne, amma ga sunan suna nan kan kafircin, suna ta kafircin su. Fasahar da kimiyya duk sun sani. Yanzu AI ɗin nan da suka kawo, wani irin ilimi ne babu? Za ta maka sharhin komai, me imani, me definition ɗinsa, me duk za ta maka. Su in suka nema ba za ta masu ba. To amma ba sai Allah ya so ba da shiryar. Ya sa mu ta ma Allah godiya da ya azzata mu da musulunci, ya karɓe mu muna musulmi. Allah Ubangiji ka gafarta mana, Allah ka tsare mu daga fitinar shaiɗan, Allah ka tsare mu daga rudin shaiɗan. Kuma kun ga a wannan ayan wasu an ce yana da zuriya, su ne cikin mutane da aljanu, yana da zuriya wanda za su bi bayan shi ke ta mara mashi baya. Ah, to kai za ka ga wani wurin ai wanda shaidancin da ake kasan wannan su ma sun zama iyalan shaidan. Allah ka tsare mu. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure, Allah Ubangiji ka gafarta man. Allah Ubangiji ka karɓa mana abin da muke na ibada a wannan wata da sauran lokacai duka, sallar mu, tsayuwar mu, azumin mu, sadakokin mu, Da duk abin da muke na alkhairi, Allah ka sa mana a mizani, Allah ka karɓa mana, Allah ka tsare mu da riya, Allah ka tsare mu da sum'a, Allah ka sa yi muke dan kai, Allah ka tabbatar da digadigan mu akan imani, akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.